Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rigima ta barke tsakanin shugaba Tinubu da Ganduje. Ana shirin 2027, an samu bayani. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tun bayan saukar Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC aka fara yaɗa jita-jitar cewa alakarsa da shugaba Tinubu ta yi tsami. Wasu na ganin cewa shugaban ƙasar ne ya umarci Ganduje ya ajiye makamin shugaban APC na kasa saboda wasu dalilai da suka shafi dabarun zaɓen 2027. A wata hira da jaridan Daily Trust, Malam Muhammad Garba ya musanta wannan raɗe-raɗin, inda ya ce Ganduje ne ya yanke shawarar ajiye shugabancin APC bisa ra'ayin kansa. Muhammad Garba, tsohon shugaban ma'aikatan shugaban APC na kasa, ya ce tsohon gwamnan Kano na da kyakkyawar alaka da shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cewarsa, mutane na da yancin faɗin duk abin da suke so, amma babu wani saɓani da ya shiga tsakanin Ganduje da Tinubu. Da yake musanta zargin cewa tilastawa Ganduje aka yi ya ajiye shugabancin APC, Malam Muhammad Garba ya ce babu wadda ya tilastawa Ganduje, ya yi murabus ne bayan kammala kusan kashi 90 na ayyukan da shugaban kasa ya ɗora masa. Kowa ya san wannan ba karya ba ne, kawai ya ga yana buƙatar ya huta bayan gama aikin da ke gabansa. Kuma idan kuka duba, kasan APC ta kara samun ci gaba fiye da yadda ya tarar. Kafin ya yi murabus daga shugabancin APC, sai da ya nemi shawarar shugaban kasa Tinubu, ya ce masa tunda ya riga yanke shawara ba zai hana shi ba. Dangane da batun cewa rigimar siyasa ta shiga tsakanin Ganduje da shugaba Tinubu, Muhammad Garba ya ce babu wani abu makamancin haka. Wa ya faɗa muku? Kaga mutane na iya faɗar duk abin da suke so bisa yadda suka fahimta, amma ku ji daga bakina, babu wani abu makamancin saɓani tsakanin Ganduje da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Mutane suna kirkiran abubuwa da ba gaskiya ba kuma su yi ta yaɗa labaran karya kan abubuwa da ba su san komai ba, in ji Malam Garba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.